بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama muka kai wannan azumi ta yau ranar 17 ga watan Ramadana na wannan shekara 1446. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk ibadun da muka gabatar daga farkon wannan wata har zuwa yau Allah ya karɓa mana. Allah muna roƙonka ka azurta mu da ikhlasi a cikin dukkan ayyukanmu. Ya Allah muna roƙonka marasa lafiyanmu a cikin malamanmu da wanda suka yi tafiya, Allah ka dawo da su lafiya ka kuma ba su lafiya. Kamar yadda muke karatu a wannan sura ta Suratul Muzammil, wanda mun tsaya a karatunmu na jiya a aya ta 8, wanda mun karanta tun daga aya ta farko har mun kai ga aya ta 8, wanda aya ta 8 muka tsaya a da bayaninmu muka ce insha Allahu in Allah ya kawo mu yau za mu ɗaura a kanta. Gashi Allah ya kaddari rayuwarmu, insha Allahu za mu fara daga ainihin aya ɗin ta 8. Alarama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Na'am.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Na'am.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Na'am.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa wadhkur isma rabbika, ya kai annabi Muhammad ka ambaci sunan Ubangijinka, wa tabattal ilaihi, ka yanku zuwa ga Ubangijinka tabtilan yankuwa, ka koma zuwa ga Allah. Wa tabattal ilaihi tabtila. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ce masa bayan ya masa umarni da ambatan Allah sai ya ce Rabbul mashriqi, Allah ɗinnan shine ubangijin gabar, wal maghribi shine ubangijin yamma, la ilaha illa huwa, Allah ba abun bautawa da gaskiya bisa cancanta sai shi. Fattakhidhu wakila, ka riƙi Allah shine abun dogaro, shine wanda zai baka kariya. Wannan aya da ta fara magana cewa wadhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzansa da ya nika ƙiyamun laili, ya tsawaita ainihin ƙiyamun laili da shi da kuma mabiyansa, sai kuma Allah yake daɗa nusar da shi abin da zai ba shi kariya, zai saukar masa da magana mai nauyi, maganan da zai sha fama da mutane a kanta, wanda za a yi ta bibiyansa, za ana masa bita da kulli. To amma abin da zai taimaka maka ya baka kariya da duk wata bita da kulli da za a yi shine ya zamo wadhkur isma rabbika, kana ambatan ka ambaci sunan Ubangijinka. Da ya ce wadhkur isma rabbika, Ka ambaci sunan Ubangijinka, ma'ana cikin duk abin da za ka yi ka fara da sunan Allah. Allah ɗin nan ka tsarkake shi lokacin da za ka yi karatu, komai za ka fara, ka fara yi da sunan Allah. Idan ka yi haka, to Allah subhanahu wata'ala zai baka kariya. Ma'ana ka yawaita ambaton Ubangijinka. Wadhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka. Wata battal, ka kuma yanku, ma'ana bayan kana ambatan Allah ɗin kuma ka tsarkake ibadanka ma Allah subhanahu wata'ala. Rayuwanka gaba ɗaya ka ba da shi ma Allah subhanahu wata'ala. Allah sai ya fara da maganan ainihin abin da ya shafi ambatan Allah. Wadhkur isma rabbika, ambaci sunan Ubangijinka. A gurare da yawa za ka ga Allah yana umurcin manzansa da yana ambatan Allah, wanda ambatan Allah ɗin nan shine zai na bashi kariya daga sharrin kafurai ɗin nan. Idan har mutum ya sake Allah, to zai samu ƙarancin kariya. Shi yasa babban abin da ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen da'awansa yawan ambatan Allah da yake yi. Ita kuma wannan ambatan Allah da ya ce masa wadhkur isma rabbika, shi yasa al-Imam Ibn Kathir yake cewa aksir dhikra rabbika, ka yawaita ambatan Ubangijinka. Shi yasa da ka ga ambatan Allah, Allah ya bata muhimmanci a cikin Alƙur'ani. Gurare da yawa Allah yana kwaɗaitarwa a ambaci Allah. Babu ibadan da Allah ya ce a yi ta da yawa kamar mene? Ambatansa. Ambatan Allah ita ce Allah ya ce a ambace shi da yawa. Ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Yace ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Bai ce a yi ambatan Allah kaɗan ba, ambato mai yawa Allah ya ce a yi. Shi yasa annabi da ka ga gaba ɗaya rayuwansa na yawan ambatan Allah. Kaga wannan ya kira ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullah, yana yi da wanda suka yi imani. Nan yayi umarni da manzansa a ambaci Allah da yawa. Ranan Juma'a da aka hana ainihin idan an kira sallah aka ce a tsaya da wani harkan kasuwa, amma idan an gama a ci gaba da kasuwa, ana kasuwan kuma da ana yawan mene? Ambatan Allah. Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran. Yace idan an gama sallah ranar Juma'a, to ku yaɗu a bayan ƙasa, ku tafi bayan ƙasa, ku nemi falalan Allah. Sai ce kuma wadhkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah da yawa. Kaga Allah ya ce in kun yi la'allakum tuflihuna, da ku samu rabo. Allah a gurin ba inda kana kasuwanka ana so kana yawan ambatan Allah, kana neman abin da zaka ci kana yawan ambatan Allah. Wannan shine zai baka kariya. Wanda da ka ga da yawa mutanenmu sun sake yawan ambatan Allah. Kaga mutum ya je shi wai yana neman kariya, yana zuwa gurin wasu bokaye, su ne za su ba shi maganin kariya. Bayan ga kariya nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu, Alƙur'ani ya gaya mana ga abin da zai kama kare mu, shine yawan ambatan Allah. Wanda saboda muhimmancin ambatan Allah, kun ga a gurin neman kuɗi an ce ana ambatan Allah. A gurin yaƙi ma Allah subhanahu wata'ala ana yaƙi da kafurai, Allah ya ce a ambace shi da yawa a gurin yaƙin, ba ma kaɗan ba. Kaga baka da nutsuwan tsayawa yawan ambatan Allah, amma sai a gurin yaƙi ɗin ma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran. Bai ce ku ambaci Allah kaɗan ba, ya ce in kun haɗu da kafurai fasbutu, ku tabbata akan yaƙin, kar wani ya gudu. Kuma a gurin yaƙin wazkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa. Sai ka tambayi kanka, yau so nawa ka ambaci Allah? Ko a rayuwanka yaya yanayin ambatan Allahnka? Wanda da ka ga an bar wasu mutane ɗaiɗaiku sai suna kiransu kansu su ne zakirai, su ne masu ambatan Allah.
Wanda ambatan Allah, duk wani ahalus sunna ba zai zama cikakken ahalus sunna ba sai na ambatan Allah da yawa. Domin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah mene kathiran. Kuna da abun koyi mai kyau a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake kaunan Allah, ya yi imani da Allah, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, yana ya ƙaunar ranar lahira, ya yi imani da ranar lahira. Sai kaga na uku ya ce mene? Wa zakara Allah kathiran, ya ambaci Allah da yawa. Kenan wanda yake koyi da manzon Allah shine mai yawan ambatan Allah. Sai ka ga mutum yana iddi'a'in shi yana bin sunnan manzon Allah, amma an ka tambaye shi wani azkar na manzon Allah ya riƙa yake baya yi. Ya kamata mu yi faɗa wa kanmu, lallai azkar ɗin nan suna nan cike ta ko'ina a aikin manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta mumunai su ne allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su mumunai su ne suke ambatan Allah a qiyaman, a tsaye. Yaya ambatan Allah yake a tsaye? Wa qu'udan, a zaune ma suna ambatan Allah. Wa ala junubihim, a sassannunsu suna kwance suna ambatan Allah. Kaga koyaushe mumini a cikin ambatan Allah yake. Kaga ainihin wannan shine abin da ake nema ga duk wani mai bin manzan Allah, mai kwaikwayon manzan Allah, yana yawan ambatan Allah a rayuwansa. To ya ne qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ɗin nan? In ka koma koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, he ya nuna maka ya ne qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim din. Kaga hadisai da yawa sun koyar annabi yanda da ka ambaci Allah a tsaye da zaune da kuma a kwance. Amma kun ga wayannan ayoyi kawai da suke ce mana mu ambaci Allah da yawa, Allah da ya jero wasu mutane 10 da yake faɗan wanda ya faɗa falalansu, sai ya cike da mene? Wazzakirina Allah kathiran wazzakirat. Su ne da masu ambatan Allah maza da yawa da mata masu ambatan Allah da yawa. Me Allah ya musu? A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu lada, wani irin gafara da lada mai girma. Kaga wayannan azzakirun, su Allah ya tanada musu lada mai yawa. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana suna tafiya da sahabbansa, sai suka zo kan wani dutse, sai yake cewa wannan shine Jumdan, dutsen Jumdan. Sai ya ce sabaqal mufaridun, sabaqal mufaridun, sabaqal mufaridun. Wanda suke ɗayaitawa, wanda suka dawo ɗaiɗaiku, su kan sun yi nisa, sun yi nisa, sun yi nisa, sun shige kowa a gurin lada. Sai sahabbai suka ce wa mal mufaridun ya Rasulallah, su waye wa'annan mufaridun wanda suka zamo ɗaiɗaiku suke ɗayaitawa? Sai ne ya ce azzakiruna Allah kathiran wazzakirat, su ne masu ambatan Allah da yawa, maza da mata masu ambatan Allah da yawa. Wannan su ne sufu ayoyi da yawa da hadisai da yawa sun kwadaitar da mu mu zamo muna yawan ambatan Allah. Shi yasa ake so mutum a rayuwansa ya zamo cewa ya riƙi ambatan Allah shine fiye da komai bayan imaninka. To kullum rayuwanka ya zamo cikin ambatan Allah. To rayuwanka ba zai zamo kullum cikin ambatan Allah ba sai ka koma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya umarce shi yake ce masa ayin wazkur isma rabbika din, ka ambaci sunan Ubangijinka. In ka koma rayuwar manzon Allah tun daga safiya har dare a cikin ambatan Allah yake, kullum a ambatan Allah. Wani ya riƙe ambatan Allah nasa wani ƙirƙirarre ne. To kai kuma ana so ka zamo ainihin ambatan Allah ka ya dawo daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi da ka ga yanzu wasu in ya shiga damuwa ko ya shiga tashin hankali, sai ka ga wani shi in ya ɗauki giyansa ya sha ko Ko in ya ɗauki sigarinsa ya sha, he kaga ya ce wai shi nan yake samun nutsuwa. Wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mumunai su da me suke samun nutsuwa? Ala wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda suka yi tsantsan imani da Allah, zuciyarsu tana samun nutsuwa ne idan mene? Da ambatan Allah. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, bi zikrillahi, da ambatan Allah ne tatma'innul qulubu, zukata suke samun nutsuwa. Wallahi inda zaka koma aikin manzon Allah, da ka ga da ambatan Allah ne annabi yake samun nutsuwa. Kai ma in da ka riƙa, wallahi sharrin shaidan ne ya sa ma ka ga sha taba wai ka ji ka nutsu, ko ka ji wani ya ce shi hankalinsa ya tashi sai ko ya ɗauko wani ɗan wiwinsa ko ya sha ƙwaya shine wai dai samu nutsuwa. Wannan ya kauce wa koyarwar Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wani abu ya dame shi yakan tashi je yi sallah ne ba, yana yin sallan sai kaga ya samu nutsuwa. Wa ju'ilat qurratu aini fi salati, annabi yana cewa an sanya sanyin idansa idan ya zo sallah, saboda a sallah ɗin nan yana ambatan Allah da yawa, ambatan Allah da yawan nan sai ya yaye masa damuwansa. Su munafukai ne idan sun zo suna sallah ba sa ambatan Allah da yawa. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa, sai zamo ya ce mene, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Munafiki a sallansa baya yawan ambatan Allah. Yanzu da ka ga ana yawan tsawaita salloli, sai ka ga wani ka tambaye shi me yake faffaɗa ne lokacin da ake sallan nan, be da yawan ambatan Allah. Abin da zai taimaka maka shine ka yawaita ambatan Allah, wallahi shine ka koma sunnan manzon Allah. Karanta hadisan manzon Allah shine zai sa ka gane ga irin ambatan Allah da ya kamata ka yi. Wanda mafi sauƙi mutum da yake so ya zamo ya samu abubuwan da zai taimaka masa zai zamo yana ambatan Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Koma ainihin a taƙaice in ka ɗauki wannan littafi na Hisnul Muslim, kaga zai baka tun daga tashinka a bacci ga abun da ka karanta, azkar na kwanciya, ga wanda in ka farka a baccin, ga addu'an da annabi ya koyar idan da ka fita a gida, in da ka tafi ta in ka zo a ƙofar gida ga abun da za ka faɗa, a masallaci in da ka tafi masallaci ga abun da za ka faɗa, har ka fita ka dawo ka shiga gida ba abun da annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar da mu ba. Shi yasa Salman yake cewa kuka ake allamakum nabiyukum kulla shay, annabi ya koyar mana komai na ambatan Allah ɗin nan, wanda in muna yawan ambatan Allah falalansa tari guda yake. Kar muna bari a bar wasu ne wai sunan su ne masu ambatan Allah irin ta bid'a ba irin ta sunna ba. Kaga in ka ɗauka wannan a Hisnul Muslim ɗin nan, duk da an kawo addu'o'in ne a taƙaice, ba a kawo hadisan ya gaya ma ga ladan da ka samu. Dukka kusan yawanci hadisan da aka kawo ɗin an ya kawo ma azkar ɗin ne, sai ka ga mutane kuma azkar ɗin ba sa ƙoƙarin sanin ma'anonin azkar ɗin. Ambatan Allahn da za ka yi kana ƙoƙarin sanin me kake faɗa. Duk kalman da ka ɗauka na zikirin da annabi ya koyar, ka yi ƙoƙari ka san ma'anansa, kuma lokacin da kake faɗa ɗin nan ka ji kawai Allah ɗin ne abin da kake faɗa ɗin shi kake nema. To a nan ne da ka ga yadda ambatan Allah yake tasiri a jikinka. Wanda ambatan Allah ɗin nan ya kasu kashi biyu. Akwai wanda suka zamo al'azkarul mutlaqa, wanda ainihin kawai ba a ce ga yanda za ka yi ba, kawai ka an dai faɗa ga wannan annabi ya koyar ka yi, ka ya koyar ka yi, ya koyar ka yi, bai faɗa adadi ba. Wayannan su ana ce musu al'azkarul mutlaqa. A rayuwar mutum idan wanda ya zamo ta zamo mutlaqa ne, ana so in ba faɗa ma adadin da za ka yi ba ka zamo kullum ita ne. Daga ciki wanda suka zamo mutlaka, wannan hadisi dai da annabi ya kwadaitar da mu, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani Habibatani ila Rahman sune mene? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kana zaune ka ji subhanallah, tsarki ya tabbata wa Allah, kana ji a ranka Allah ya fi ƙarfin riƙanɗa, Allah ba shi da abokin tarayya. Kana kawo wannan a ranka, Allah ya tsarkaka duk abin da bai dace da shi ba. Lokacin da kake faɗan wannan subhanallah ɗin walhamdulillah, kuma kana gode wa Allah cewa a ni'iman da ya ma, da ka samu da baka samu ba, godiya ya tabbata wa Allah, Allah ya cancanci a yaba masa. Kaga kana faɗa a lokacin har zuci kana jin wannan cewa Allah bai da wani abun da ya dace da shi wanda ya zamo na naƙasu. Shine ma'anan subhanallah walhamdu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Allah shine alazim, mai girma, wanda girmansa ya wuce a misalta. Kana jin girman Allah a zuciyanka. To wannan a ce a rayuwanka kana tafiya ka ɗan gaji kana subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kana yawan faɗa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi annabi, in suna halin tafiya, suna mota ko suna abun hawa, idan sun zo kurin tudu da ka ji suna subhanallah, subhanallah. Duk wata hawa idan an zo, annabi ya koyar da su suna mene? Kamar yadda Jabir ya faɗa, subhanallah, subhanallah. Haka suke, annabi ya koyar da su. In an zo gangara sai ka ji ana mene? Walhamdulillah, walhamdu, mun gode wa Allah. An zo hawan nan muna tsarkake Allah, Allah ka sauwake mana wannan hawa. Wazkur isma rabbika, komai za ka yi ka ambaci sunan Ubangijinka. Kaga wannan zai taimaka maka sai Allah ya sauwake maka duk abin da za ka yi, kuma Allah sai ya baka kariya. Kaga wannan subhanallahi wa bihamdihi ɗin nan nauyi take da shi akan mizani. Kana ba a ce ga adadi da da ka yi ba, duk lokacin da ka samu faraga kana yawan subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmomi guda huɗu Allah yana matukan son su, su ne ahabbul kalami ila Allah, su ne mafi soyuwan kalmomi, azkar wanda da ka riƙa kana yi, wanda shi wanda da suka dawo mutlaka ba a ƙayyade ga adadin da za ka yi ba, su ne mene? Kana cewa mene? Alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wayannan kalmomi guda huɗu Allah yana matukan ƙaunansu. Idan Allah yana son abu, kai kana son Allah, ya kamata kai ma ka riƙa yawan faɗan abun da mene Allah subhanahu wata'ala yake so. Kaga kana yawan faɗan su, Allah yana ƙara ƙaunanka. Kana yi a ranka, kuma in da ka bayyana ka yi shi a nitse, ta wanda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa hadithul qudsi, hadisin Bukhari da Muslim, wa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. In mutum ya ambaci Allah a ransa, to Allah ya ce ni ma zan ambace shi a raina. In yanzu a cikin mutane muna zaune ɗin nan, sai kana ambatan Allah a ranka yanda shari'a ta koyar, ta nusar, ba na irin na ihu ba. Wannan shi ma Allah ya ce in a cikin jama'a ka ambace shi, to Allah zai ambace ka fi mala'in khairin min, ko a cikin al'umman da suka fi wayanda ka ambaci Allah ɗin. Kaga lallai wannan yana daga cikin azkar mutlaka, daga cikin azkar ainihin wannan inda za ka riki subhanallahi wa bihamdihi da kuma subhanallah walhamdulillah wala ila wallahu akbar, a ce su ka riƙa da ya zamo da kana yawan yin mutlaka, to wannan su kaɗai ma zai iya isan ka a rayuwa, kana yawan ambatan Allah da su. Amma sauran kuma wanda annabi ya kayyade, inda a shiga gida, inda a shiga bayan gida, inda a ta an farka a bacci, inda a yi kaza, duk gashi mutum ya koyi wayannan ya riƙa yin su. Amma wanda ya zamo azkarus sabahi wal masa da aka ce ga abin da ka yi da safe, kamar yanzu wanda annabi ya faɗa mana hadisin Abu Huraira, kai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. A ce kai wannan so 100, Allah dai rubuta ma lada 100, ya kankare ma zunubi 100, kuma da a saka mene, da a baka kariya daga shedanu da aljanu a rana har yammaci. Idan dai kai wannan so 100, da a baka kariya, aljani ba zai iya shafan ka ba. Kaga wannan in ka ambaci Allah ba aljanin da zai shafe ka in kana wannan.
Har in ka haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in har mutum ya dage, ran kiyama ba wanda zai zo da abin da ya fi nasa lada, sai wanda ya fi ka yawan yi, ya fi ka tsawon rayuwa, ya fi ka yawan yi, wata ran kayi, wata ran baka yi ba. To wanda yake wannan, zaka ga mutane suna ta fama wai da ciwon aljanu. Wallahi duk wanda yake fama da aljanu, in ya riki wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, kowace irin shedanin aljanu ne, na rantse ma da Allah, in kana yi da safe sau 100 da ba aljanin da zai kusance ka. Annabi ne ya faɗa. Kuma da yawa masu fama da ciwon aljanu sun jarraba, sun ci nasara akan wannan saboda yawan yi. Amma sakaci da suke bari, sai kaga ainihin aljanu yana kusantansu. Kaga in kana ambatan Allah, ka gama samun kariya. Wai ko da ma a cikin mutu, Annabi ma ya ce kai bayan haka inda da ka yi ma so 10, da a baka ladan kaman ka ‘yanta mene ‘ya'yan Annabi Ibrahim guda nawa? Wajen guda huɗu ko? Kaga kaman ka ‘yanta ‘ya'yan mene Annabi Ismail, ka same su bayi, ka ‘yanta su. Wata ran da ka iya yin so 100, wata ran ka yi so 10. Kaga saboda ka zamo ka samu wani lokaci da ka ji nishaɗi, wani lokaci kuma addu'an mai ladan har yanzu shi ma wanda ya zo a Muslim, ya zo a Bukhari da Muslim ɗin har yanzu, in kai subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim so 100, shi ma a ruwayan Muslim ya ce shi ma da ka samu falalan da ba wanda zai fika. A ruwayan Bukhari da Muslim ya ce da a gafarta ma zunubanka ko da sun kai kumfan kogi ne. Kaga wayannan kawai in ka riƙe su ma adadi ɗari ɗari, wannan 100, sai mutum ya yi ta samun lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa da kaga yana yawan istighfari. A ya ce a rana yana ambatan Allah, a ruwayan Bukhari da Muslim, aksara min 70, sama da so 70. A ruwayan Muslim kuma ya ce mene 70 a so 100. Mutum yau so nawa kai istighfari? Kaga wannan an faɗi adadi wanda da ka ga Annabi wani lokaci ya zauna sai ka ga yana istighfari, kafin ya tashi sai ka ji yayi wani adadi kusan sama da 70. To mu yanzu sai ka ga muna zaune kawai ana ta daddanna waya. Ga abin da Annabi ya nusar da mu da damuna yi. Kuma idan ka zauna kana ambatan Allah ɗin, yanzu yanda muke zaune muke tunasar da kanmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana akwai wasu mala'iku aikin su kawai suna neman masu ambatan Allah. Inna lillahi mala'ika yatufuna fi turuqi. A ruwayan Muslim ya kira su da sayyara. Allah yana da wasu mala'iku kamar mota suke, masu yawo ne, suna yawo ne kawai suna neman yaltamisuna ahla dhikr, suna neman waye masu ambatan Allah. Idan sun ga wanda sun zauna suna ambatan Allah, sai su je su ce wa Allah, mun sami wane yusabbihunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka, suna ta subhanallah, suna walhamdulillah, suna wallahu akbar. Allah ya ce me suke so ne? Sun ganni ne? Suka su ce ya Allah, ba su ganka ba. Ya ce to yaya inda sun ganni? Sai zai ce ai da sun ganka ya Allah, da su fi girmama ka, da su fi maka tasbihi, da su fa ma kaza. To sai Allah ya tambayi mala'ikun ya ce wai me suke nema ne? Sai ya ce suna neman aljanna ne. Sun taba ganin aljannan? Su ce a'a. Ya ce to ka je na ba su aljanna. Sai ya ce me suke neman tsari ne? Suna neman tsari da wuta. Sun taba gani ne? A'a. To inda sun ganta da sun fi neman tsari da gare ta. Lalle ya ku ƴan uwa musulmi, ambatan Allah yana daga cikin abin da yake ba mu kariya na har abada. Kar ka damu da guru ko laya, kar ka damu da zuwa gurin wannan malami a ce a baka zikirin wani abin da zai baka kariya, babu wannan. Wallahi kulaku zai da ka yi azkar na saba da masa ya ishe ka kariya. Ba abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abun da Allah ya gaya masa mene? Wazkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa fattakhidhu wakila. Zai zamo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoron cutarwan kafirai, Allah ya ce masa ya ambaci Allah kawai, wallahu ya'asimuka minan nas. Allah zai baka kariya daga cutarwar mutane. Shi yasa ma aka bar tsayawa bayan Annabi, yana da fika, yana da aminci a gurin Allah subhanahu wata'ala zai kare shi. Dan haka ya ku ƴan uwa musulmi, azkar ɗin nan da yawa suke. In muka ce maganan azkar da mu sai ya zamo an jima da ba a yi ma karatu ba.
Amma dai wannan kaman tunasarwa ne gare mu, mu riƙa yawan ambatan Allah yau da gobe, kuma mu koyo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, mu nisanci wanda aka kirkiro ba na manzan Allah ba. Da ka ga wasu suna ambatan Allah da ƙarfi, suna cika kunne. Lokacin da kake ambatan Allah a ga tasirinsa a jinka. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawl bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Allah ya ce wadhkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a ranka, ka zamo kana yin a ambatan Allah ɗin nan a ranka, saboda mene? Da ikhlasi kake, ba don wani kake ba. Tadarru'an, lokacin da kake ambatan Allah a ga mene? Kankan da kai gare ka. Wani zaka ga yana ambatan Allah yana ta surutu, baya tasiri, kaman ba Allah yake ambato ba. Ba irin wannan ambatan ake so ba. Tadarru'an, kana kankan da kai wa Allah, wa khifatan, kuma kana nuna tsoron Allah, wa dunal jahri, kar kasa kasa da bayyana, kar kana daddaga murya. Kuma yanzu da ka gan an zo duk aure sai an kira masu zakirai, a zo ana daga murya, ana daga murya, ana buga ƙirji. Sai kuma yanzu aka bar rage wannan, sai aka koma kuma wani abin da ya daɗa fin samamuni, a gayyato DJ a zo a yi ta kiɗa, ana kiɗa masallatayya ko ina a cika musu kunne da magariba. Sai ka ga wasu 'yan iskan gari wai su ne yanzu an mamance da cewa ambatan Allah ɗin ma an bari, sai ya zamo kiɗa shi ne kamar wai ambatan Allah. Wai an kawo wasu sha'irai su ne wai za su zamo suna yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kaga wannan mummunan ɗabi'a ce da ta yi yawa yanzu. Kaga mutane kawai wai na gayyato wa'annan, wani in ka kalle shi da ka ji wai wani ɗan iskan gari ne wai, amma ya kaga wai kaman shi Barcelona manzan Allah, wane nan manzan Allah, bai san komai a addini ba, ba ruwansa da addini, amma wai da a zo su ne da su zo su cika wa mutane kunne ana kiɗa. Allah ya shirye su. Don haka dai ambaton Allah ɗin ana so ya zamo tadarru'an wa khifatan, a yi shi da ƙanƙan da kai, da kuma ana nuna tsoron Allah. Kar a zo ana ɗaɗɗaga murya, ko kana yi dan riya, ka yi shi tsakani da Allah, ba kana yi dan wani ba ne, ma Allah kake yi. Don haka ka zamo kasufantu da ambatan Allah a nitse. Shi yasa a hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Bukhari da Muslim suka rawaita, lokacin da sabon manzon Allah sun dawo daga yaƙi, an tafi yaƙi ɗin nan na gurin Khaibara, sai ya zamo cewa sai wasu suka fara a cikin sahabbai ana Allahu Akbar, ana ɗaɗɗaga murya ana wajen ambatan Allah. Sai annabi yake cewa irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba innakum tad'una sami'an qariba. Yace ku sassautawa kanku, dan me da kuna ɗaɗɗaga murya a wajen ambatan Allah? A'a, ku sassauta, ba kuna kiran wanda baya jin ku ba ne, kuna kiran mene? Me ji ne kusa da ku kuma. Dan haka mutum sai ya yi shi a hankali. Abu Musa al-Ash'ari a lokacin sai annabi yake ce masa, ya Abdullah, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Badan gaya maka wata taska daga taskokin aljanna ba na ambatan Allah? Ya ce ya manzan Allah, a gaya mu. Shikenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kana faɗan la haula wala quwwata illa billah. Wannan ita wata taska ne daga taskokin aljanna. Kaga sai annabi ya nuna masa ga wani zikirin da zai na yi, wannan dai zama mutlaka ce, ba faɗi ga adadin da za ka yi ba, wanda ba ƙayyade adadi ba sai ka yi ta iya abin da ka samu iko. Shi yasa kuma duk inda ka zauna kar ka yadda ka tashi baka ambaci Allah ba, domin hadisi ya zo a cikin Abu Dawud, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hadisin Abu Huraira, man jalasa majlisan, duk wanda ya zauna a wani guri, walam yadhkurillah, bai ambaci Allah ba, ka zauna a guri har ka tashi baka ambaci Allah ba, kanat alaihi min Allah tiratun, mutum dai zamo yana da wani naƙasu, yana da wani hasara, a zai yi asara a gurin Allah. Duk lokacin da ka zauna a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ka zauna ana so kafin ka bar gurin ka ambaci Allah.
Kaga in ka zauna sai ka yi ambatan Allah mutlaka, ko in kuma da safe ne ka karanta azkar na safiya kafin ka tashi. In ka je ofis ka zauna, ka yi ƙoƙari ka zamo kaga kana ambatan Allah. Kaga wannan shine sifan duk inda ka samu ka ambaci Allah, ba wai ka kayyade kawai sai ka yi wani lazimi sau ɗaya na safe shikenan ko na yamma, ba tare da ka riki ainihin abunka da koyaushe a rayuwanka ko ina ka samu kanka ka yawaita ambatan Allah. Sai ya ce wa man wanda ya kwanta a wani makwanci bai ambaci Allah ba, shi ma har ya tashi, annabi ya ce shi ma dai zamo yana da wata tiratun, yana da wata naƙasa, yana da wani mene hasara ran kiyama. Don haka kar mu zauna a guri har mu tashi ba mu ambaci Allah ba, kuma wannan shine zai riƙa ba mu kariya. Kar mu kuma riƙa yin ambatan Allah irin ta bid'a wanda ba koyarwar manzon Allah ba. In muna yin irin na koyarwar manzon Allah to shine da mu samu lada, amma in wanda muka rikota irin ta bid'a wanda aka kirkiro mana ba kuma a tsarin koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Allah subhanahu wataala muna roƙonka ka sanya mu daga cikin masu ambatanka da yawa. To wannan aya da Allah ya umarni yake cewa manzansa wazkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, sai annabi ya zamo gaba ɗaya rayuwarsa cikin ambatan Allah ne. Wa tabattal, ka yanku ilaihi zuwa ga Allah tabtilan yankuwa. Ma'ana wannan attabattulu kamar yadda jiya muka fara magana, malamai suna magana akan attabattul. Attabattulu asalinsa shine yankewa gaba ɗaya, ka koma bauta, kai bar cikin mutane ma, ka ware kama banda bautan Allah ba abin da kake yi. Wannan ana kiransa attabattul. Kuma mutum in yana da tabattuli yakan bar aure, ba aure a gabansa, ya ba da rayuwansa ne gaba ɗaya wajen mene? Bautan Allah. Wannan yana daga cikin ma'anan attabattul. Wanda kuma sai muka ce dama Allah da ya ce wa tabattal, ka yanku ilaihi zuwa ga Allah tabtilan yankewa. Nan attabattul ɗin da Allah yake magana, shin ainihin na yankewa zuwa ga Allah ne, ko na a bar yin aure ibada kawai da ka yi, ko kuma ba irin wannan tabattulin ba? Wanda dai in muka koma kamar yadda jiya muka fara ishara a hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ya faɗi yake cewa shi Sa'ad ɗin nan, radda Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Uthman ibn Maz'un ala an tabattul. Lokacin Uthman bin Maz'un yana daga cikin waɗanda suka rasu farko farko a musulunci, saboda jin ƙarfin ibada da yana shauƙin komawa zuwa ga Allah, sai ya zo ya nemi cewa ya manzo Allah shi kawai dai yi tabattuli ne, dai koma rayuwansa gaba ɗaya ba zai ma yi aure ba, ya koma sufi na haƙiƙa. Ko sufi duk da a sufanci kala-kala ne, ko akwai a sufi ana cewa ghayatuhu huwa Allah, astaghfirullah. In ka dawo cikakken sufi a gurin ainihin sufaye na wanda na bid'a, sufanci na muni shine ka dawo Allah, wanda dai asalin sufanci ya samo asali ne dama daga man zuhudu zuhudu, har abin ya dawo kuma ya wuce iyaka. To shi Uthman bin Maz'un lokacin saboda yana ga rayuwansa ya koma kawai gaba ɗaya bautan Allah, sai ya ce ya nemi annabi ya bashi dama ya yi tabattuli, ya zama kawai shi ba zai yi aure ba, kawai yana nan a masallaci Ahlus suffa ne kawai kullum sai dai a yi ta bautan Allah. Sai annabi ya ce masa ina, ba zai yiwu ba. Shikenan sai ainihin Sa'ad yake cewa walau azina lahu, inda annabi ya yi izini ma Uthman ɗin nan akan yayi wannan tabattuli ɗin, mu ma lakhtasaina, da kawai saboda mu cire wa kanmu sha'awa he mu dake kanmu, sai kenan mu koma ba aure, mu koma kaman ruhubanawa muna ainihin bautan Allah kawai. To wannan tabattuli an hana shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To shin wannan da aka ce wa tabattal ilaihi, ka yanku zuwa ga Allah tabtilan yankewa, batun ka tsaya damun kanka yawan neman kuɗi ka rage, ka koma kawai masallaci ko ka koma wani ka samu sauma'a naka Wani ɗan bukkanka ka gina shi kawai kana ta bautan Allah, kai ba ruwanka da duniya, ka dawo cikakken zahiri. To wannan sai malamai da yawa suka ce wannan aya ɗin idan an ɗauke ta a wancan tabattuli ɗin, kamar da Imam al-Qurtubi yake cewa in an ɗauke ta a ma'anan tabattuli na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cewa dama la ruhubaniyata fil Islam, batun ruhubananci babu shi a musulunci, amma ga Qur'ani ya ce a yi tabattuli. He wanda suke cewa idan wannan tabattuli ɗin da aka Allah ya faɗa wa tabattal irin wannan ake nufi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, Annabi ya hana, Qur'ani ya yi umarni, nan Annabi ya ce wancan an ce a yi, sai aka ce a'a. Imam Mujahid yake cewa abin da ake nufi wa tabattal ilaihi, ka yanku gare shi, wai akhlis lahul ibada, ka yi ikhlasi a wajen bautan, ba yana nufin tabattuli na yankewa zuwa ga aure ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa aiki da Ƙur'ani. Duk inda ka ga wani ayan Ƙur'ani an faɗe ta, to Annabi ya yi aiki da ita, shi ne wanda yake fara aiki da shi. Shi yasa Aisha ta ce mene? Kana khuluquhul Qur'an. To amma da Allah ya ce masa wa tabattal, ka yanku ilaihi zuwa ga Allah tabtilan yankewa, Annabi yayi aure ko bai yi aure ba? Yayi aure har mata guda nawa? Na kaga har guda 9. Kaga kenan aya din ba tana nufin tabattuli na yin aure bane, kamar yadda da yawa malamai sun tafi akan haka. Akwai wanda kuma suke cewa ai kenan tabattuli ma'amurun fil Qur'an manhiyun fis sunna, sai suke maganan annasku. Daga cikin misali kamar yadda jiya muka yi ishara akan annasku, aya ta shafe aya, a ce dama Allah ya a Qur'ani da za sako kaɗan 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 kaɗan, akwai ayan da ta shafe wata. To wannan shafewa ɗin ya tabbata ana samun annasku a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Duk abin da muka shafe na aya, to da mu zo da wanda ta fita ko mu zo da kwatankwacinta. Yanzu da yace na'ti bi khairin minha, da mu zo da wanda ta fita alheri, da aw mithla ko ta zamo kwatankwacinta. Wannan khairiyya da ake nufi tafi yawan lada kenan ko tafi sauƙi? Wanda kaga Allah subhanahu wata'ala yakan shafe aya ko kuma ya mantar. A hanyar da Allah yakan bi wani lokaci kai tsaye yakan ce ya kawo wata aya ta saba ma wata aya. To wannan haka ishara ne Annabi sai ya bayyana ayan ta shafe wancan. Wannan shine ake cewa annasku, wata aya da ta zo daga baya ta shafe wani hukunci. Amma annasku shi shafiyan nan yana shiga ne a cikin kaɗai hukunce-hukunce, baya shiga cikin labari. Allah ba zai zo ya ba da labari ya ce ya halaka Fir'auna, sai kuma wata aya ta zo ta ce ba a halaka Fir'auna ba. Wannan baya annasku baya shiga cikin mene labari, iyakaci yana shiga cikin ainihin ahkam ne, hukunce-hukuncen da Allah ya faɗa. To wajen nasku ɗin nan an yi saɓani. Ƙur'ani tabbas yakan shafe Ƙur'ani, naskhul Qur'ani bil Qur'an, akan Qur'ani takan zo ta shafe wannan aya. Har ma suke sukan manzo Allah, a yaya da a yau ya faɗi wannan maganan gobe kuma ya canja. Allah subhanahu wata'ala sai ya musu raddi, ma manan sakh min ayatin aw nunsa nati bi khairin minha aw mithliha wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil qalu inna ma anta muftar. Wa in Allah ya canja wata aya ya canja ta da wani, ya ce yanzu na sassauta muku, al'ana khaffafa Allahu ankum, Allah ya sassauta muku hukunce hukuncen an bi kaɗan kaɗan, wani yayi nauyi, wani kuma sai Allah ya rage nauyinta. To sai su ce to innama anta muftar, ai kun ga Muhammadu kirkirowa yau ya faɗa kaza gobe ya fa Allah ya bashi kariya.
Shine yake cewa ai wallahu a'lamu bima yunazzil, Allah shi ya san abin da yake saukarwa, kuma ni nake canjawa din. Su Yahudawa sun sani a littafinsu cewa in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, akwai hukunce-hukuncen da zai zo da su farko, sai ya zo kuma a canja su. Wannan duk haka yana faruwa. To wannan Ƙur'ani da Ƙur'ani babu saɓani cewa Ƙur'ani yana shafe Ƙur'ani. To amma shin hadisi yana shafe Ƙur'ani? Shin hadisi yana shafe Ƙur'ani? Shine wannan muhallul khilaf, gurin da aka yi saɓani. Yanzu kaga wannan attabattul a hadisi kai tsaye ya nuna mana haramcin yin tabattuli. Wanda suke cewa hadisi, akwai malaman da suka ce hadisi yana iya shafe Ƙur'ani, akwai wanda suka ce hadisi baya shafe Ƙur'ani. To a wanda kowannensu wanda suke cewa hadisi yana iya shafe Ƙur'ani, sai suke kawo misalsalai na cewa akwai ayoyin da hadisi ne ya shafe ayan. Kamar yanzu Allah da ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidain. Da a farkon musulunci in dai mutum da ya mutu, ko Allah ya rubuta wajib kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu, idan ɗayan ku mutuwa ya zo masa, in dai har ya bar dukiya, to Allah ya rubuta dole alwasiyatu, yayi wasiya lil walidaini, yayi wasiya wa iyayensa, wal aqrabin. Kafin ya mutu, alamun mutuwa idan ya zo, Allah ya ce wajibi ne duk wanda alamun mutuwa ya zo masa to yayi wasiya. Yayi wasiya akan ya ba da wani kaso a cikin dukiyansa wa iyayensa da makusanta. To wannan aya ɗin an shafe ta. Malaman da suke cewa ƙur'ani hadisi yana iya shafe shi, sai suka ce hadisi ne ya shafe aya. Wani hadisi kenan? Annabi da yake cewa la wasiyata liwarisi, magaji ba a masa wasiya, ba za ka yi wasiya ka ma magajinka a cikin dukiyanka ba. Sai suka ce wannan hadisin shi ya shafe ta. Malaman da kuma suka ce a'a, ina, hadisi baya shafe ƙur'ani, sai dai ƙur'ani ya shafe ƙur'ani, sai suka ce a'a, wannan hadisi ba shine ya shafe ayan a ce dole ka yi wasiya wa iyayenka akan a ba su wani kuɗi ba. Suka ce su dai ayan da ta zamo ta goge dole ka yi wasicci akan a dukiyanka a ba wa iyayenku fi auladikum, Allah yana muku wasici game da 'ya'yanku. Kaga irin wannan sai aka ce kaga kowa yana da cewa ayan yusikumullahu fi auladikum ita ta shafe ayan da take cewa Allah ya wajabta ka yi wasici ma iyayenka in dai har ka bar dukiya. To a wannan gaba din ne ma ake kakkawo misalsalai. Wasu sai suna kawo misalin game da luwaɗi. Duk wanda ya yi luwaɗi, Allah ya ce wallazani yatiyani ha minkum fa'azuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma. Wannan da ya ce wallazani yatiyani ha minkum, wanda suke zuwa da alfasha a cikinku, ya ce fa'azuhuma, ku cutar da su. In a ce an samu wani yayi luwaɗi, sai suka ce yatiyani ha minkum, suke zuwa wa alfasha na luwaɗi, suka ce fa'azuhuma, Allah ya ce a cutar da su, a musu wani abun da zai musguna musu. Amma fa in taba, in sun tuba, wa aslaha, suka gyara, fa'aribu anhuma, ku kauda kai gare su. To wannan aya ita ma mansukha ne, an shafe ta. Menene ya shafe ta? Sai suka ce hadisi ne ya shafe ta. Hadisin da Abu Dawud ya rawaita, hadisin Abdullahi bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Duk wanda kuka same shi yana aikata irin aikin mutanen Ludu, to da wanda ya da wanda aka aikata da shi duka a meye, a kashe shi. Idan an ɗauka wannan ruwaya wanda Imam Albani ya inganta wannan hadisi ɗin, akwai wanda ya zo shi a cikin ainihin a Tabarani, wanda Isnadinsa bai inganta ba, na ainihin wannan man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqatul fa'ila wal maf'ula bih. To sai wanda suka ce ƙur'a hadisi na iya shafewa, ya suka ce wannan aya ko wannan hadisi ita ne ta shafe cewa batun wanda ya luwaɗi kawai a kama su a musguna musu, a musu wani abin da dai musguna musu, fa'azuhuma, ayan tabbas an shafe ta. To amma wanda suke cewa hadisi baya shafe aya suka ce a'a, ayan nan fa in ka kalle ta da kyau ba tana magana ne ma akan luwaɗi ba, tana magana akan wanda suka zo zakewa alfasha ne suka yi zina. Sai suke cewa ba hadisin ne ya shafe ba. Sai suka ma kalli wani ɓangaren hadisin da ya zo da rauni akan wannan wanda kuka same su na aikata aikin mutanen Lutu a kashe su, sai suka ce ai in an kalli wani hanyar hadisin yana da rauni. Sai suka ce ayan da ta shafe ta dai a ƙur'ani ne, ayan da Allah subhanahu wata'ala da ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Sai suka ce a ayan ne ta shafe. A Imam a wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa nasa da ya tattaro maganganun yake tattauna cewa shin Qur'an hadisi yana iya shafe, hadisi yana iya shafe Qur'ani? Sai ce idan ka tattaro maganganun da ka samu babu tsayayyen misali da ya zamo in ka kalle shi a ƙashin kansa shine yake shafe mene alƙur'ani. A ce a samu hadisi mustaƙil ba tare da an samu wani ƙarfafawa daga aya ba, ba tare da an samu wani ƙarfafawa daga aya ba, ba a samun hadisi da ya zamo yana da misali tsayayye da ya shafe alƙur'ani. In ka ji an ce hadisi ya shafe alƙur'ani, to da ka samu akwai wata aya da ta yi ishara. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganansa ita ta fi fitowa da abun fili. To idan ka nutsu ka gani kuma sai ka ga eh wannan fa hadisin ya taimakawa wajen daɗa fito da abun fili ba, amma kai tsaye ita ne ta shafe ba. Haka wannan shine abun da Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya faɗa. Amma kenan inda da a samu wanda Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i sun tafi cewa inda an samu hadisi mutawatir dai iya shafe Alƙur'ani, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an ban Qur'ani da kuma kwatankwacinsa. Kenan duk bayanin wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, Qur'ani mun saukar ma ne don ka bayyana wa mutane. Kenan lokacin da annabi yake bayani a hadisinsa game da ayoyi, idan ya ce wannan ayan an shafe, to wannan maganan san bayanin san zai iya shafe hukunci din. Shine kuma ainihin Usaimin yake cewa da aka samu dai Qur'ani abin da ya fi, shi ma bai samu misali tsayayye ba akai, yake cewa Qur'ani yana taƙayidi ne, yana ƙayyade wani abun da ya zo a Ƙur'ani. Amma idan ka ɗauka cewa misalsalan da ake kawowa da aka samu sai sun samu ƙarfin gwiwa daga hadisi. Domin mu taƙaita zancen ga lokaci yayi, hadisi dai idan an same shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce ne, sai kuma ya zamo Ƙur'ani ya faɗaɗa, to hadisi yana iya matsa faɗin. Idan abu ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya faɗa kaza, to annabi shine yafi kowa sanin Qur'ani. Idan ya bayyana ya ce kaza ake nufi, to maganan annabin da a ɗauka. Kuma ba za ka fahimci alƙur'ani ba dole sai ka koma mene hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ana maganganun malamai yana ishara cewa Ƙur'ani dai iya, hadisi dai iya shafe wani aya ɗin, amma dai misalin ne ba a same shi tsayayye ba, saboda ainihin idan ka samu aya ingantacciya, hadisi ingantacce, sai ga aya, ƙarfin kafa hujja da Alƙur'ani da hadisi duk ɗaya ne, babu bambanci. In dai hadisi ya inganta daga manzon Allah wajen kafa hujja da abu, sai ga aya ma ta zo ta kafa hujja da abu, to ƙarfin hujjiya ɗin babu banci tsakanin Ƙur'ani da hadisi.
Domin karka ce yanzu ka samu aya, wannan ai a aya ne aka haramta kaza, a hadisi ne wannan aka haramta. In dai hadisi ya haramta ko babu wata aya, to ƙarfin hujjiya ɗin ɗaya ne, ba bambanci. Saboda wanda ya zo da Alƙur'ani ɗin da ya ce abi, shi ya kuma sanar da shi mai hadisi ɗin, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Shi yasa ake cewa hadisi shi ma wahayun ne sani, shine wahayi ta biyu. Don haka dai dole mu riƙa ba da muhimmanci wajen karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su. Wannan aya dai idan mun ɗauka ma'ananta, ba tana magana ne akan tabattuli wanda a shari'a ta hana ba, tana magana ne kamar yadda Mujahid ya faɗa wajen watabattal ilaihi, ka yanku zuwa ga Allah, tabtilan yankuwa zuwa ga Allah ta yadda da ka ikhlasin bauta, ka riƙa yin ibadan ka tsantsa wa Allah, kar ka yi ibada don wani, kar ka yi abu don ayaba maka, komai da ka yi, ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Gashi har lokacin ma yana gudu. Allah subhanahu wa ta'ala ka mana gafara, ba mu yi komai ba a ayan nan. Na'am, insha Allah da mu takaita akan wannan abin da muka gabatar. Allah ya kai mu gobe kuma mu daura akan inda muka tsaya, mu tashi aya ta gaba, wasbir ala ma yaquluna. Abin da muka faɗa daidai Allah ya mana gafara, ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi mana gafara. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, kowa a nan da bukatunsa na alheri Allah ka biya masa. Allah kai ne masanin gaibu, ka san bukatun kowa ana, Allah ka biya masa. Akwai malamanmu da suka yi tafiya da ladananmu da suka yi tafiya, Allah ka dawo da su lafiya. Abin da suka je nema ya Allah ka ba su. Ya Allah muna roƙonka iyayenmu wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai kuma wannan bawan Allah makwabcin masallaci da ake masa yau an yi aikin ne malam ko tukun? An yi aikin ne? To Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa an dace, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya Allah muna roƙonka masu ɗawainiya ma wannan musulunci Allah ka saka musu da aljanna. Wannan karatu da malam yake gabatar mana ya Allah ka saka masa da aljanna. Wanda suke taimaka wajen yaɗa wannan karatuttuka Allah su ma ka ƙara musu buɗi da fasaha. Ya Allah bukatunsu Allah ka biya musu. Ya Allah muna roƙonka akwai iyayenmu da ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai iyayenmu da suka rasu ya Allah muna roƙonka da wannan azumi da muka yi Allah ka musu gafara, Allah ka haskaka musu kabarinsu, Allah ka sanya mu daga cikin masu ambatanka da yawa. Akwai kuma masu neman aiki, Allah ka ba su aikin abin da suke nema. Akwai masu sana'a, Allah ka buɗa musu a cikin sana'ansu. Akwai masu neman jari, Allah ka ƙara musu jari. Allah muna roƙonka akwai masu neman 'yan mata ta gari, Allah ka ba su, Allah ka ba su nagari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.